Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu. To kamar yadda muka saba, mukan kawo muku abubuwa da za ku yi amfani da su masu matuƙar tasiri, wanda za su magance muku matsalolinku, za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wannan da kuke gani shi ake cewa sanya, wannan garin sanya ne, kun ga garin sanya ne. Ana sarrafa shi ta hanyoyi daban-daban a yi maganin matsaloli daban-daban da shi. Amma a wannan matsalar za mu kawo, a wannan bidiyon za mu kawo magana akan masu matsalan ciwon kai. Wanda yake da matsalan ciwon kai zai iya amfani da wannan garin sanya ɗin, ma'ana yana shaƙar shi, idan ya ɗan shaƙa sai zai ji yana sa shi, zai sa mutum atishawa. To wannan ɗan yaji yajin, in dai mutum yana ciwon kai yake amfani da shi, yana ɗan shaƙa, ba wai shaƙa kamar yadda masu angur ko masu wannan suke shaƙa ba, a'a, kawai ka ɗan sa shi, ka ɗan kara shi kusa da hancinka, ka ɗan shaƙa kaɗan, za ka ji yana shigan ka. To in Allah ya yarda ciwon kan nan zai ware. Kuma in ma ba wannan ba, mutum zai iya tafasa shi, idan mutum ya tafasa shi sai ya sha a ruwa. In ya tafasa shi ya sha a ruwa, shi ma yana matsalolin ciwon kai, da yardan Allah in dai mutum ya yi amfani da shi zai ji ya samu sauƙi. Ga shi nan, wannan shi ne sanya, kun gan shi? Ana nan yana nan a wajen masu magungunan gargajiya ko Islamic center. Ka je ka ce a baka sanya, za a baka, domin tana sa atishawa. Ni ma yanzu ga shi nan alamun za ta sa ni atishawa. To haka yake, in dai ka yi, to duk wani matsala a kanka zai refreshing ɗin shi in Allah ya yarda. Saboda ɗan yaji yajin nan da yake shiga. Hatta matsalolin mayu, sammu, asiri, duk wannan in mutum yana shan shi to lallai zai samu waraka cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu, kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, ga shi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Mun gode.